Ma'ana mulki ne Allah ya baka, ni'ima ce, kai amfani da mulkin wajen abin da Allah yake so yarda da shi. Idan kuɗi ne Allah ya baka, ni'ima ce, kai amfani da kuɗin cikin abin da Allah yake so yarda da shi. Idan ilimi ne Allah ya baka, ni'ima ce, ka yi godiya ga Allah ta hanyar amfani da wannan ilimin naka ta inda. In wata kujera Allah ya baka, kai amfani da kujera cikin abin da Allah yake so yarda da shi. To me Allah yake so yarda da shi shine a girmama Allah, a tausayawa bayan Allah, a dunkule kenan. Ta'azimul khalq wa rahmatul makhluq. Gaba ɗaya an gama maka wa'azi a wannan, an gama isar maka da saƙo a kalma biyu nan. Duk abin da za ka yi da mulkinka ya zama a cikin mulkinka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kuɗinka ya zama a cikin kuɗinka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da iliminka, a cikin iliminka ya zama akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kakinka, a cikin kakinka ya zama akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kujerarka, a cikin kujerar nan taka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da ofis ɗinka, a ofis ɗinka ɗin nan akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da ƙarfinka ko iliminka ko hikimarka ko basirarka ko azancinka ko faɗanka aji ko ka faɗa aji ko a faɗa maka ka ji, ko kana sama ko kana ƙasa, ko kai ne babba ko kai ne a tsakiya, abin da ya kamata ka yi shine abin da kake a ga alamar kana ganin girman Allah kuma kana tausayawa bayan Allah. Tausayawa bayan Allah matakai ne, ba ka ji tausayi kawai a ranka ba, a'a, tausayin jahili a koya masa ilimi, tausayin talaka a koya masa sana'a, tausayin mara lafiya a bashi magani. Kowa a duba irin nau'in tausayin da ya kamata a yi masa. Tausayin da za a wa mace daban, wanda za a wa yaro daban, wanda za a wa tsoho daban, wanda za a wa ma'aikacin da gwamnati da ya gama aiki daban, wanda za a wa mara lafiya daban, wanda za a wa mai larura ta musamman daban, wanda za a yi wa manya daban, wanda za a yi wa yara daban, wanda za a yi wa na kusa daban, wanda za a yi wa na nesa daban, wanda za a yi wa mata daban, wanda za a yi wa maza daban, wanda za a yi wa yara daban, da tsofaffi da sauransu. Kowa akwai irin abin da za a yi masa wanda za a nuna a cikin abin da ka yi masa akwai alamar tausayi. Da haka wannan shine rahmatul abin ta'azimul khaliq wa rahmatul makhluq, ganin girman Allah da tausayawa bayan Allah. Idan ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu a cikin ko me kake yi, ko me kake a duniyan nan, za a ga alamar kana ganin girman Allah kuma kana tausayin bayan Allah. Wala ka gama cin nasara, ka yi abin da Allah yake so. Duk abin da kake ya zama kana ganin girman Allah cin abin da kake, kuma kana tausayin bayan Allah. Shi sa aka dunkule bayan Allah, ai akwai iyayenka a ciki, akwai matanka, akwai 'ya'yanka, akwai abokanka, akwai danginka, akwai maƙiyanka, akwai masoyanka, akwai na kusa, akwai na nesa, akwai mata, akwai maza, akwai abin nan wato manya, akwai ƙanana. Duka waɗannan kowa yadda za ka yi mu'amala da shi, shi zai nuna cewa akwai girmamawa da tausayawa a cikin mu'amalarka da shi. To wannan shine abin da Allah yake so a amfani da kowace kujera ta mulki, a amfani da kowane matsayi na ilimi, a amfani da kowane matsayi na dukiya, da kowace kujera, da kowane kaki, da kowane mukami, da kowane ofis, a ga cewa kowa ya maka shaida kana girmama Allah kuma kana tausayin bayan Allah. Haka wannan shine alamar godiya da baki, da godiya da zuciya, da kuma godiya a aikace, da kuma aiwatar da abin da Allah ya baka na ni'ima ɗin nan da kake ciki yanzu, wanda da watakila baka ciki kuma nan gaba za a
TV3, tafarkin rayuwa.